Ni dai sunana Dr. Mustapha Abubakar Yaro, kuma ni likita ne, kuma ƙwararren likita a shafin cututtuka da suka shafi kunne, hanci, maƙogwaro da kai da wuya. Na zo wannan institution ɗin kaman shekara 3 da suka wuce, that is 2018, bayan an yi jarabawa. Kamar yadda ka sani, appointment ne na shugaban ƙasa. So kuma wannan asibiti ita ce kaɗai irinta a Najeriya. So na yi jarabawa na zo. So wannan shine takaitaccen abin da zan iya cewa.
Ranka dai, za mu so mu ji irin manya-manyan nasarori da wannan cibiya ta samu a ƙarƙashin shugabancinka.
To, kamar yadda dai na faɗi shine za mu duba a kan abu uku. Na farko dai shine gine-gine da wa'ansu abubuwa sababbi wa'anda aka yi a lokacin wannan lokacin. Na farko dai akwai gini, watakan research building, inda za a riƙa yin bincike, wanda hawa biyu ne. Wannan ginin mun kammala shi. Akwai kuma hawa ɗaya wanda shi ma muka gina, wanda shi kuma na ɗakin shan magani ne da kuma wajen malamai masu aje record na asibiti. Shi kuma hawa ɗaya ne, shi ma mun gama shi. Akwai ɗakin karatu, watakan auditorium, inda yana da kimanin kujeru 200, wanda shi ma nan da wata ɗaya za mu kammala shi. Mun yi titi na hanya a cikin asibiti, sabon titi wanda muka yi, muka kuma sa da interlock a inda ke da ƙasa da wa'ansu abubuwa da mun yi. Da na zo na sake wannan gate ɗin, saboda ba irin wannan gate ɗin ba ne na shiga asibiti, na maida shi na zamani. Akwai sababbin wurin aje motoci, car parks kenan, wanda yanzu muke yi. Za mu canza wajen da sauransu, kuma za mu canza hanyar da ake tura patient, watakan walkway kenan, duka mu maida su na zamani. Kuma muna canza tiyata ɗinmu, mun rusa waccan tsohuwar tiyata, muna maida wannan hawa ɗaya. Sabuwa ce za mu yi ta zamani wadda ke da kowane irin kayan aiki. Haka specialty clinic ɗinmu inda ake ganin patients, watakan inda consultants suke, shi ma mun rusa shi mun ɗaga shi, za mu maida shi hawa ɗaya, bene kenan. So wa'annan a taƙaice su ne kaɗan daga cikin ayyukan da muka yi a cikin wannan shekara 3.
To, batun horar da ma'aikata kuma fa?
Mun ba horar da ma'aikata muhimmanci sosai, saboda kuɗaɗen da muke generating gaskiya da yawa daga cikinsu wajen horar da ma'aikata ne. Mun tura ma'aikatanmu sun yi karatu, sun ƙaro ilimi cikin gida da kuma ƙasar waje. Wa'ansu daga cikinsu sun dawo, wa'ansu kuma suna can har yanzu suna yi. Kana kuma muna tura mutane su je courses da yawa, especially kamar shugabanninmu dukansu duk na tura su sun je ASCON Badagry, Lagos, domin su koya ilimi akan harkar mulki da kuma wa'ansu abubuwa. Su kuma ƙananan ma'aikata, wannan satin ma mun ɗauki guda 50 da za su je Zaria, su ma za a yi training ɗinsu. Last year ma haka mun yi, this year ma mun yi ma kusan guda 50, su kuma senior staff. Kuma mun saki wa'ansu duk sun tafi karatu, wa'ansu suna ƙaro ilimi na digiri, wa'ansu suna ƙaro masters, wa'ansu suna ƙaro PhD. Kana kuma center mu muna yin research yanzu a Najeriya gaba ɗaya akan wa'ansu cututtuka, mu gano yanda kamar vitamin D yana taimakawa wajen daƙile wa'ansu cututtuka. So yanzu ma mun kusan gama, zan ce ma mun gama har mun tura domin a wallafa shi cikin journal na duniya gaba ɗaya a ga aikin da muka yi. Kana kuma yanzu satin da ya wuce mun je watakan six geopolitical zones na ƙasar nan gaba ɗaya. Mun ɗauki state Guda ɗaya akan kowace a cikin kowace six geopolitical zone. Mun je Maiduguri, mun je Katsina, mun je Abuja, mun je Benin, mun je Enugu. Duk a nan wurin mun ɗauki 'yan primary health workers guda 50 a ko'ina. Mun ba su ilimin yadda za su gane cututtukan ENT da kuma yadda za su turo in ya fi ƙarfinsu. Kuma bayan duk mun gama wannan training ɗin, muka ba su kuma kayan aiki wanda za su yi amfani da shi a wurinsu. To ka ji abin da muka yi.
So wani irin ƙalubale ka fuskanta a wannan asibiti?
Eh, to ƙalubale dai ko ina dai, a duk wanda aka ce kana shugabancin wuri, ba zai wuce ƙalubale ba na kuɗi ba. Amma kamar yadda zan ce, alhamdulillahi, wannan gwamnatin tun sadda na zo muna samun ainihin goyon baya, especially na capital projects ɗinmu da muka sanya a cikin budget. Kusan shekara 2 kenan gwamnatin tarayya tana sako mana kuɗinmu 100%. So shi ya sanya har muka samu ƙoƙarin yin wa'annan abubuwan. Kuma mun yi ƙoƙari mu ga cewa mun tara kuɗi sosai na shiga domin ya samu mu iya yin wa'ansu abubuwan. Amma ƙalubale dama na kila staff ko discipline ko wa'ansu abubuwa wanda yau ko ina kowace ma'aikata ana samun shi, muna ƙoƙari mu ga cewa dai mun rage shi.
To ya maganan ɗaukan ɗalibai da kuke yi domin ku koya musu abubuwan da suka shafi kunne da maƙogwaro da kuma hanci?
Wannan training da kika yi magana kuma shi ma wani abu ne wanda sai yanzu kika tuna mani na makaranta. Saboda muna da makarantu guda uku a ƙarƙashinmu. Akwai School of Post Basic ENT, watakan nurses wa'anda in sun zama nurses za su zo nan mu horar da su na shekara ɗaya domin su zama ƙwararrun nurses akan harkar ciwon kunne da hanci da maƙogwaro. Akwai kuma School of Audiology, watakan su kuma makaranta ce wadda ake koya ma ɗalibai sanin yadda za su auna me ya kawo ciwon rashin ji, wane iri ne, kuma me ya kamata a yi mai. Shi ma muna da wannan makarantai. Sai a lokacin kuma da na zo tare da board ɗina, mun ƙirƙiro wata makaranta wadda ba mu da ita da shekara 2 kenan da suka wuce. Shine School of Health Information Management. Sabuwar makaranta ce mu muka ƙirƙiro ta. Muna saboda yanzu komi ya fara komawa abin nan electronic ba tare da takarda ba ko wani abu. So yanzu muna da School of Health Information Management. Kwanan nan ma muka ɗauki set na biyu kenan a wannan. So shine. To ni dai kamar abin da zan ce shine, na farko dai ina kira ga mutane cewan wannan asibitin, asibitin ƙwararru ce. Duk wani ciwo da ya dangani wannan abu mun yi mashi tanaji da kayan aiki da sauransu wanda in mutum ya zo zai samu biyan buƙata. Na biyu, kamar yadda ka ce, yanzu lokaci ne na sanyi. Akwai magana na mura, akwai especially mutane masu allergy haka za ka ga suna yawan yin mura. Masu asma lokaci zai taso musu haka da sauransu. To duk in suka zo za mu ba su shawarwari, kuma da in ya kasance a ba su magani za a ba su mai kyau. Kuma sosan kunne dama mu ko da yaushe an sha faɗi cewa mu in ka ga kunnenka yana kana susa ko kana sa wani abu, to ai akwai matsala. To ya kamata a duba a gani domin ka daina, saboda wannan sosar da za ka ƙwayar cuta za ta iya shiga ko kuma ka fasa dodon kunnenka na ciki da sauransu. So in ka samu irin wa'annan abubuwan, kyau ka zo ka samu shawara na likitoci a sanya na'ura mai kyau domin a auna a gani abin da ke nan.
To Dakta, idan kunne na na ƙaiƙayi, me ya kamata in sa domin daina jin wannan ƙaiƙayi?
Ai in na baka amsa kuma yanzu ka ga ai na baka prescription kenan ba tare da na duba ba, kuma an hana. Amma yanzu in aka je aka duba likita yayi shi ya sa. So in muka ce mu hiɗi ma mutum yanzu, kowa ma ba zai zo asibiti ba, a gida zai yi. In kuma wani abu ya faru sai a ce ai likita ya ce ka yi. So saboda haka dai a yi ƙoƙari a zo. Eh, kamar wannan shekarar ma mun yi a local government guda biyu a Kaduna, wanda mun ga mutane kusan 1,000. Last year kusan dai duk tun sanda na zo duk shekara sai an yi. Kuma dama mukan sanya shi a cikin budget ɗinmu. Za mu sai magunguna, za mu sai na'ura wadda za ta taimaka ma mutane wurin ji. So abin da ke nan shine a duk lokacin da za mu yi wannan, mutane su yi ƙoƙari su yi amfani da wannan damai domin su zo. Especially abin hearing aid. Hearing aid ɗin nan da ake sawa a kunne yana da tsada. Amma idan suka zo, ko yanzu suka zo suka yi awo a nan da sauransu, in ba su da shi sai mu ce musu to za mu ɗauki sunanku, za mu sanya, za mu aje. Lokacin da na gwamnati ya zo cikin programs ɗin da muke, za mu iya kiran ku sai mu ba ku kyauta. Abin da muke cewa kenan. So mutane su yi amfani da wannan daman duk lokacin da za mu yi su zo asibiti.